Ya Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki rabbu, ka tsarkake bayanka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba, albarkar annabi manzanka.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Za mu tashi baiti na 48. Wa indana lil abdi kasbun kullifa bihi walakin lam yu'assir fa'arifa. Littafin da shi malam ɗin ya gyara da kansa. Indana lil abdi kasbun kullifa bihi wa lam yakun mu'assiran falta'rifa. Shi gyaran da yake nan babu istidraki a cikin lakin ko da na gaggawa. Falaisa majburan wala ikhtiyara, walaysa kullan yaf'alu ikhtiyara. Wa in yusibna fa bi mahadil fadli, wa in yu'azzib fa bi mahadil adli. Wa qawluhum inna salaha wajibun alayhi zurun ma alayhi wajibun. Alam yaraw ilamahu al adfala wa shibhaha fa haziril mahala. وجائز عليه خلق الشر والخير كالإسلام وجهل الكفر. وواجب إيماننا بالقدر وبالقضاء كما أتى في الخبر. الحمد لله. Sheikh Barmalakani ce wa indana lil abdi kasbun kullifa. A gurinmu shine ahli sunnati wal haqqi. Lil abdi kasbun, bawa yana da tsururi kullifa da aka ɗora masa bihi da shi. Sai ce walam yakun mu'athiran fal ta'rifa ko fa nan sai ce walakin lam yu'athir fa'arifa, sai dai baya tasiri ka sani. Shi bawa a itikadin ahlus sunnati wal haqq yana da kasbu, wato tsururi. Aikin sura kawai aikin ake so ya shi yake yi. Sai dai lam yu'assir, ba shi da tasiri shi akan kansa. Kawai idan da aka tsara aka ba shi dama i kawai iya wannan zai ba shi da tasiri ce kasan haka. Mai tasiri Allah shi kaɗai. Duk abin da bawa zai yi to akwai abin na Ubangiji. Misali kamar da na taɓa cewa yanzu za ka yi abu ka ce insha Allah, saboda akwai anasir wa'yansu tushe-tushe wanda sai in Allah ya yarda sannan abin zai yiwu. In ka ce zan yi kaza ko zan je in ga wani gobe ko zan ziyarce shi gobe, to unsur na farko shine lamanar ka kai goben, baka da tabbas. In ka kai gobe unsur ɗaya ya tabbata. Unsur na biyu shi da za ka je gurin nasa shi ma sai in ya kai goben. Na uku sai in an baka kudura, in mutum ya faɗi ba lafiya ko ma jikin ya daina aiki, cikin ba zai tafi ba. Na huɗu, dangantaka da ta sa ta ce mutum ya sa ya ce zashin sai in tana nan so sai janye ta. Wani ta soyayya ce, amma kafin goben sai ya zama da kowane ya samu dama zai sare wuyan dan uwansa, shikenan ba zai yiwu ba. To don haka bawa ba shi da tasiri, kawai yin aikin yake yi.
Shi kallafa masa aka ce yi tsoro wurin kawai zai yi kamar surar abun yadda ka san wato khayal wanda za ka ga abu a cikin sinima yana tafiya, to ɗan adam haka yake. Takalifi ne kawai, Ubangiji kuma a kansa yake ba da lada. Sai ce falaisa majbura wala ikhtiyara. To a nan Sheikh Imran Luqani yana bai da raddi ga Jabariya, yana mai da raddi ga Mu'tazila. Saboda haka kalmar walaisa majburan wala ikhtiyara ya zo da mazhaba uku kenan. Mazhaba ahlus sunnati wal haq, cewa bawa yana yin aiki ikhtiyara, wato na ikhtiyari, in yayi kasubun ne kawai, tsoro wurin ne nasa. Su kuwa mazhaba ta biyu ta Jabariya sai suka ce maqahurun shine majbur, shi kawai angalala ne, kamar nan ka saka zobe a hannunka kaɗa ɗan yatsa dole sai ya kaɗu, saboda haka ko ya ƙi ko ya so haka Allah ke murɗa shi kamar na'ura kawai aikin yake yi. Su kuma ahalul al-mu'tazila sai suka ce shi bawa shine ma yake halittar aikin da kansa, amma bi quwwatin khalaqa Allahu fihi. Aka ce ba dan wannan kalmar bi quwwatin khalaqa Allahu fihi ba da sai su kafirta gaba ɗaya. Wannan ne ya bid'antar da su cewa kudura Allah ya sa masa da ita yake halittar aikinsa da kansa. To ahlul sunnati wal haqq sai suka zauna a tsakiya, saboda wannan afaradu wa'annan kuma farradu, wa'annan sun takaita dan adam sun nakasta shi cewa shi kawai angalala ne, wa'annan ko sun ba shi tasirin shi ke halittar aikin da kansa. Wanda suka ce a tsakani iki shi wato fuska biyu ne, filbaɗini a ƙarƙaƙoye a cikin haƙiƙa na aikin Allah to majiburin juya shi ake, a haƙiƙa ta fili kuma muhtarun an ba shi zaɓi, a kansa za a yi masa hisabi. Sai sa da suƙi yake ce an ka kalli mutane suna abu, in ka kalle su nazara haƙiƙiya azartahu, in ka kalle su da haƙiƙanin al'amari sai kai musu uzuri, domin ka san juya su ake kamar talabijin. Ya ce in ka kalle su da kallon shari'a maƙattahum, sai kuma ka ƙi su domin sun saba kuma sai an hukunta su. To wannan shine abin da yake faɗa, laisa majburan wala ikhtiyara, ba majburi ba ne wala ikhtiyara, shi ma'anan wato aikinsa na a ce shi yake wato halittar aikin da kansa ba haka ba ne, ikhtiyarin da aka gan shi da shi sura ce kawai shine. Walaysa kullan yaf'alu ikhtiyara wa laysa yaf'alu kullan ikhtiyara. Saboda a ka'idar larabci idan ka zo da nafayi kuma jumla ta kullu ta shigo, to nafaital umuma, ka kora komai. To sai ce laysa kullan yaf'alu ikhtiyara, shi mutum ba koyaushe ne yake aikata abin da zaɓi ba ne. An aka ce zaɓi ɗin nan fa ana nufin abin da za ka iya za ka iya ƙin yi, za ka iya za ka iya ƙin yi. Yanzu misali mutum alolarsa ta warware, zai iya tashi ya ɗebi ruwa ya ɗaura wata, zai iya sha muƙewa ya ƙi, kaga shine ikhtiyar. Haka mutum idan ya zo ana kiran sallah da asuba ya ce ake as-salatu khairun minan naumi, sai ya baccin ya tashi, zai iya ƙi kwanciya sai baccin sa ko ne sakandanta ya ƙi. To ikhtiyari kenan wannan. To a kansa ake ba mutum lada, a kansa ake masa uquba. Shine bambancin mutum da sammai da ƙasa. Inna ardanal amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha fa ashfaqna minha wa ashfaqna minha fa hamalaha al insanu innahu kana zaluman jahula. Ikhtiyari ne. Sama ba ta da ikhtiyari, kawai haka aka dora ta. Itiya ɗau'an aw karha qala ta ataina da'i, duwatsu haka, ƙasa haka take. Amma mutum shine yake da ikhtiyari. Wa hadainahu najdaini, ko zaɓi wannan ko ka zaɓi wannan.
Inna hadaynahu sabila imma shakirin wa imma kafura. Faman sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. Sai dai na atina li zalimina nara ahada bihim suradiquha. Da kiyaye mu. To shine ya ce ba koyaushe ne yake yin aiki na ikhtiyari ba. Idan ya fita wajen sallah, aikin da yake ikhtiyari ne. In ya tafi gurin yaƙi ya kai duka ya kariya, ikhtiyari ne. Amma idan sanyi ya kama shi yana makyarkyata, wannan ba ikhtiyari ba ne, majbur ne. Saboda haka wannan ba za a ba shi lada a kansa ba. Yana iya yin aiki ikhtiyar, yana iya yin kuma majbur. Shi yasa ce laisa kullum ya fa'alu ikhtiyara, ba koyaushe ba ne yake yin aikin da shine na zaɓi ɗin. Akwai wancan yana zuwa tare da shi. Sai ce fa in yusibna fa bi mahadil fadli, in ya ba mu lada muka yi aiki, muka yi sallah, muka yi azumi, muka yi zakka, muka yi haji, muka yi bin iyaye, muka riƙe gaskiya, muka riƙe amana, muka yi adalci, muka yi ihsani. To in ya ba mu lada fa bi mahadil fadli, da wato tsagwaron falalarsa ce kura falala ce. In bai ba ba abin da za a yi masa. Dan ba ya halicci kowa, ya cancanci a yi masa ibada ko ba zai ba da komai ba. To in ya ba da, falala ce tsuraye. Wa in yu'azzib, in kuma ya azaba, ya karɓi duk abin da aka yi ko ce a tafi wuta, fa bi mahadil adali, da tsuran adalci ne kuma. In ya saka bawa a wuta adalci ne, in ya sa shi aljanna falala ce. Shi zalunci shine ka yi aiki a wajen haƙƙinka. Duk halitta haƙƙinsa ce, ba haƙƙin wani ba. Duk abin da ya ciki shi ke shine zalunci. Abin da ba haƙƙinka ba na wani kai tasarrufi a ciki. Amma in kai tasarrufi a cikin abin da yake haƙƙinka ba kai zalunci ba. Saboda ka halitta gaba ɗaya tasa ce. Lahul khalqu wal amru. Da ya tashi ya halitta sai ce haza lil jannati wala ubali wa haza lin nari wala ubali. Shikenan nan aljanna, amin. Wannan aljanna ne ban kula ba. Allah ya sa mana cikin wannan kaso. Wancan ko ya ce yan wuta ne, da rabon wuta ne ban kula ba, kuma hakan za su. Yasa ce fawzu sa'idi inda hu fil azali kaza shaqi summa lam yantaqili. To in yi azaba ko bi mahadil adali, da tsantsar adalci ne. Shi yasa ake cewa ba a son ka ce musallata musallada. Sallah kawai an ce ka yi kai shi kenan. Har ruwanka kuma in ya karɓa shi kenan, bai karɓa ba shi kenan, bawa bawa ne. Kamar yadda limamin Quba ya taɓa ba da ƙissar wani aikin haji, wata irin wannan da aikin haji ya doso. Sai a nan Zulhulaifa ya harama da haji. Ya ce labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika lak. Shikenan rannan suka yi da ɗan ɗan uwansa, sai ya ji wata murya tana sama tana cewa la labbaika wala sa'adaika amruka mardudun ilaika. Ba a maraba da kai ko ba ka da arziki, al'amarinka an juya maka da shi. Hankalinsa ya tashi ya ce baffa, ka ji wata kalma da na ji, na ji da kai wannan tarbiyyar ga amsar da ake baka. Sai ce a yanzu ka ji, ni shekara ta 40 haka nake ji.
Ya subhanallah.
Shekara 40 haka nake ji.
Ya subhanallah.
Ya ce kuma ka ci gaba, ya ce Allah yana da musaya ne? Ba wani Allah sai shi. In ya karɓe ka ka yi, in ba haka za ka zauna masa, ba ka da inda za ka yi masa. La manja wa la malja minhu illa ilayhi. Saboda ka in yusibna fa bi mahadil fadli wa in yu'azzib fa bi mahadil adli. Baka isa kai tawaye ka ce dan ya ce ya saka ka wuta ka daina bin sa ba. Ai Allah kenan. Ya cancanci a bi shi, ko zai sa mutum a wuta ko zai shi aljanna. Kuma sanin sai ya karɓa. Annabi Ibrahim alayhi salam, Allah ya ce wa izbawu ana li Ibrahim wa kana baiti. Haka na masa da'irar ɗakin kusurwoyin da ya gani da suka gama ginin, ya yi shi yanda ya haura inda ake so ya yi. Alayhi salatu wassalam. Da ya gama sai ce rabbana taqabbal minna, taqabbal minna, karɓi, ka karɓa aikin da muka yi. Saboda in yi bai karɓa ba shikenan.
Sai ki roƙonsa, in ya karɓa shi kenan sai mai adal falala ce za ta shigo, sai karɓa aikin. To in ya karɓa kuma alheri za a samu. Amma bai karɓa ba shi kenan ba inda za a kai shi ƙara, kuma bawa ne haka ya ce kai kuma haka za ka yi dole, ko kuma za ka yi baƙin ciki ko ka nemi wani abu. Wa qawluhum inna salaha wajibun alaihi, sai ce zurun. Faɗar su cewa salahu wajibi ne akan Allah, ya ce zurun ƙarya ne. Ma alaihi wajibun, ba wajibi ba ne akan Allah. Shi salahu shine abu mai kyau da kuma mara kyau, salahu da fasidu. To in suka haɗu guri ɗaya, wai Allah wajibi ne a kansa sai ya salahu ɗin, ba zai fasidu ba. Akwai salahu, akwai aslahu. To wannan aka ce in sun haɗu ba laifi ba ne. In akwai salahu da aslahu, Ubangiji yakan yi aslahu ɗin, amma ba wajibi ba ne a kansa, ba wajibi ba ne a kan Allah ya yi wannan. Shine kissa da na faɗa wancan karan a gurguje, cewa tsakanin Abu Hashim al-Jubba'i da kuma shi Shekul Ash'ari, almajirinsa ne. To shi al-Jubba'i ya tafi akan salahu wajibi ne akan Allah, koyaushe Allah sai dai yi mai kyau, amma abin da ba mai kyau ban da Allah. Kullum akan haka yake. Illa a shari'a in an zo lafazi to akan yi wa Allah ladabi. Inna la nadri a sharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Ihdinas siratal mustaqima siratal ladzina an'amta alaihim. Amma na gaba sai ce gairul maghdubi wa gairul ladzina gadibta alaihim ba. Wannan ladabi ne na shari'a. Annabi Musa alaihi sun yi tafiya na neman kifi, in ya tashi sai ya ce ai jirgin kifin ya tashi in yi wuce waɗannan nono, amma ma an sanihi illa shaitan, ba ma an sanihi illa Allah ba illa shaitan. Wannan ladabi ne a magana, amma a aiki ba wajibi ba ne Allah sai mai kyau zai yi fasidi a ce ban da wannan ba shi. To sai shi Shekul Ash'ari tambayi Jubba'i, ya ce ‘yan uwa ne guda uku, da babba da mai binsa da kuma ƙarami. Ɗaya sai Allah ya raya shi ya yi musulunci, ya bi Allah, ya ci abin arziki, ya mutu haka. Ina Allah zai sa shi? Ce a aljanna babba Allah zai sa shi. Sai na biyu kuma sai ya raye ta sabo, ta sabo, ta sabo, shi kuma ya Allah zai masa? Sai ce ba zai sa shi a aljanna ba, ba zai sa shi a aljanna ba, wuta zai sa shi. Sai ce sai kuma ƙaramin, shi ko sai Allah ya karɓe shi yana ɗan ƙaramin yaro, shi kuma ya za a yi? Sai aljanna ƙarama Allah zai sa shi. Sai ya ce masa wannan ƙaramin yaron ashe zai iya tambayar Allah, ce Ubangiji ya kai kashe ni ina ƙarami ka sa ni aljanna ƙarama? Ya ce sai Allah ya bashi amsa, ya ce masa in na baka ka girma sabo za ka yi ka shiga wuta, shi sa na kashe kana ƙarami. Sai Ash'ari ce da Jubba'i, to shi ko wanda ya sabo? Sai ce da Allah, ka san kana kashe mutane suna ƙanana baka sa su a wuta ba, ni me yasa ka banni na girma ka ne sabo ka sa ni a wuta? Fa buhita.
An kai bango.
Sai ya kus, shine buhita, ya kus, ba abin da zai iya cewa. Sai zai kawai me ya same ka? Sai ce masa jakin malam ya kafe a tabo. Sai tashi tafiyarsa kawai. To shine ya kafe a tabo, shine to shine salahu kenan, shine irin wannan. Wai haka Allah yake yi. Sai ce to ba wajibi mu ne akan Allah yi wannan.
Allah saka masa.
Sai ce amin. Sai ce alam yarau ila mahul adfala, ba sa ganin raɗaɗa wanda yake wa ƙananan yara. Ila mai raɗaɗa musu, ɗora ƙaramin yaro rashin lafiya sai kai kuka, sai kai kuka. Kaga yaro yana nan farfashi da kyar, likita hankalinsa a tashe, a saka masa wannan a tsakiyar ka, a saka masa wannan roba, ba abin da yi. To ka san wannan ya wannan ba wani abu a kansa wajibi na wannan salahu ɗin.
La hawla wala quwwata.
Ya ce ba sa ganin wani hasilun, alam yaro ila maula afala hasilun, Ba sa ganin abin da yake wai raɗaɗa wa ƙananan yara yana tabbata. Wa shibhaha, da makamancin wannan, sai ga ya ɗora wa dabba bala'i. Dabba ya ɗora mata bala'i, sai duba tsoho wanda ƙarfinsa ya ƙare ya sai ya ɗora masa wata musifa. Ya ce to fa hazirul mahala, ka kiyayi azabar Allah, fita daga wannan hanyar. Tun da ka ga yana haka, to ba wani wajibi a kansa na wannan. Shine shibha, makamancin abin da yake wa yara, har gaci a dabba amma ta sai a ga tsoho wanda ƙarfinsa ya ƙare an ɗora masa wata musifa mai ƙarfi wanda duk ya gan shi sai ya kuka, amma ba ruwan Ubangiji, haka ya so shi kenan. Ya ce sai kuma in yayin na mutum akwai hikima, in yi wa ƙaramin yaro wannan kafara ce ta mahaifansa da wanda za su kula, likitoci da sai samu lada. In aka yi wa tsoho shi ma a kan kansa da wani suke kewaye da shi, na dabbobi kuma iko ne kura iko, in yi ba abin da za a yi masa subhanahu wa ta'ala shi kenan. Sai ce wa ja'izun alaihi khalqu sharri wal khairi, ja'izi ne a gurin Ubangiji halittar sharri da alkhairi duk halak ne. Ba za a ce wajibi wato mustahili ba ne, ja'izi ne. Sai ce kal islam wa jahalil kufri, kamar musulunci sai ya ba mutum shi, kaga ya nufe shi da alheri. Jahilci shi ma kuma ba mai kyau ba ne, shi ya nufi ba, shi ya sa bawa a kai. Alkuhur kafirci shi ma ba mai kyau ba ne, shi ɗora bawa a kai. Su ja'izi ne a hanyar harkan Allah ya bar mutum musulunci, Allah ya sa muna ciki, Allah ya sa mu a ciki, da kuma ɗora mutum in kafirci, Allah ya sa ba mu ciki, Allah ya shiga tsakaninmu. To wannan ja'izi ne a hakan Ubangiji subhanahu wa ta'ala, ba mustahili ba ne. Sai ce amma shine na faɗi cewa a lafazin shari'a in aka zo a fili ba a ɗora wa Allah wa'yancan a zahiri. Shi yasa aljanu da suka je sama ana ta harbi, an hana su motsi. Anna lamasna sama'a wajnaha muli'at harasan shadidan wa shuhuba, an kewaye ta da sun zo tsaye tauraro isubuta ya ragargaza su. Sai suka ce la nadari a sharrun urida biman fil ardi, kuma sani ba sharri ake nufi ga mutanen doron ƙasa. Kaga da yake sharrin suka ce ake nufi, ba a faɗi mai nufin ba. Sai suka ce am arada bihim rabbuhum rashada, ko kuma ubangijin su shirya yake nufi gare su. Kaga da yake alheri sai aka faɗe shi ga Ubangiji subhanahu ta'ala. Da aka zo kissar Annabi Musa alaihi salam da Abdullahi Saleh, da ya hau jirgi fasa shi, da ya zo masa fassara sai ce arattu an aibaha, ne nufin in aibata jirgin masa lahani. Amma da aka zo gyara katanga sai ce fa arada rabbuka, gyara ne, sai ce arada rabbuka, can ko arattu ni, saboda a danganta abu mara kyau ga Allah ba, amma a haƙiƙa daga gurinsa yake. Amma a ladabin mu'amala bawa da Allah to haka zai yi. To su ma aljanan haka suka yi wannan. Ya ce a sharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Annabi Musa alaihi salam da ya tambayi Yusha'u dan Nunu, ya ce qatina gada ana laqallaqina min safarina haza nasaba. Sai ce masa ai inni nasitul huta, na manta kifin a guri kaza, amma wa ma an sanihi ko ma an sanihu illa shaytan an azkura, shaytan ne ya mantar da ni, ba wanda ya mantar da sai shaytan. To kaga bai ce an sani Allah ba. Shi sa mu'amalar mutanen mu yanzu aka yi mu'amala wani abu mutum ya manta sai ce sai Allah ya sa na manta, sai ka ce masa kash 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 subhanallah, sai dai ka ce na manta ko kuma shaidan ya manta da ma ba a cewa Allah. Wajibun imanu na bil qadari wa bil qada kama ata fil khabari. Yace wajibi ne ban gaskiya mu da kaddara wa bil qada da kuma hukunci kama ata fil khabari, kama yadda ya zo a cikin labari hadisi. Dole ne mu ba da gaskiya da kaddara da kuma qada na Ubangiji. Salaka annabi ake cewa an tumina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tumina bil qadri khairihi wa sharrihi. To wannan shine wajibi ne mu ba da gaskiya da wannan. To amma sai malamai suka ce to Sai fa kayi a hankali a wajen wannan. Cewa imani da ƙaddara da kuma ƙada'i hukunci, in Allah ya ƙaddara kuma ya hukunta, sai ka ba da gaskiya da shi ka yadda. Sai to yana ƙaddara imani da musulunci, yana kuma ƙaddara kafirci da sabo. Mutum dinga zanarsa yana luwaɗi yana kashe-kashe, ƙaddara ce. To an wajibi ne sun ba da gaskiya da wannan? Sai kuma mun yadda. Ya ce to wannan ba irinsa ake nufi ba. In an ga mutum yana sata ko yana shan giya, to ba sunansa ƙadaru ba. Wannan abin da yake yi maƙaduru sunansa ko maƙadiyu. To wannan shine za ka ƙi, ba za ka ba da gaskiya shi ba, za ka yadda ba. Amma ƙaddarar dole ka yadda da ita, shi yanke abu. Amma abin da ake ɗin ba za ka bi shi ba, ba kuma za ka yaba wa mai yinsa ba, ba za ka yaba mai yinsa ba. Maƙaduru sunansa, maƙadiyu. Kafirci maƙaduru maƙadiyun. Amma yanke ayin shine ƙaddar wal qada. Ƙaddar wal qada. An yanke ayin, ya yanke haka bawan zai yi. Amma yayin maƙaduru ne, maƙadiyu, abinda aka ƙaddara kuma aka hukunta. To wannan a kansa ake tafiya. Eh, amin. To na ga sai mu bar shi haka ko? Ko mu ƙara kaɗan. Sai ce minhu an yunzara bil absari lakin bila kaifin walan hisari lil mu'minina iz bi jaiz ulliqat haza wa lil muhtari dunya sabatat. Alhamdulillah. Ya ce minhu yana daga cikin ja'izi a cikin haƙƙin Allah an yunzara bil absari, a ga Ubangiji da idanu. Ja'izi ne a ga Allah da idanu. Lakin bila kaifin, sai dai babu kaifiya, walan hisari, babu takaitawa a ce sai ta guri kaza, ya ce babu. Saboda Annabi alaihi ce za ku ga satarauna rabbakum kama tarawna hilala, za ku ga Ubangiji kamar da kuke ganin jinjirin wata, babu turmutsu mutsu, babu matsatsa. To ya ce za a ga Allah bila kaifin walan hisari, ba kaifiya babu takaitawa a ce sai ta guri kaza ko ta dama ko ta hagu ko ta gaba ko ta a'a, wannan shi ya barwa kansa sani. To wannan a da Ahlus Sunnati wal Jama'a haka yake. To muna so mu gane wannan, to sai mun ɗauki kissar Annabi Musa alaihi salam. Akwai kalmar ru'ya, akwai ira'a. Annabi Musa alaihi salam da je suna munajati iji daɗi, sai ce rabbi arini anzuru ilaika. Arini wannan ira'a ce, nuna mun. Arini anzuru ilaika, nuna mun kai dan in ganka. Sai Ubangiji ce lan tarani, kuma sai kore ru'ya. Shi Annabi Musa alaihi ira'a ita tambaya, shi ko Ubangiji ru'ya ya kore. Bai ce lan urika ba, ba zan nuna maka kaina ba, sai bai ce haka ba, sai ce lan tarani, ba za ka ganni ba. To nan ya kore ru'ya, can kuma Annabi Musa alaihi ira'a ya to ya tambaya a nuna masa. Saboda kamar wannan littafin idan aka sami misali rubutunsa muni-muni ne, mutum yana so ya gani, to ana son a gani din me za a yi wa rubutun? Sai an kambama shi, aka girmama shi, to sai a gani. Wannan shine ira'a, an nuna maka kenan. Abin da yake ba zai gani ba sai a ƙara masa girman da za ka gan shi, sai ka gani. To in aka so kuma idan sai a ba shi lafiya da ƙarfin da abin yana nan a yanda yake kuma za ka gan shi. To wannan kuma shine ru'ya. Wancan ira'a, wannan ru'ya. To Annabi Musa alaihi salamu ira'a inema, A buɗe masa, Allah ya ba shi dama, Allah ya nuna masa kansa. Ubangiji sai ce masa a'a, ba za ka ganni ba, wato idan ka yi ƙarfin da za ka ganni ba, in buɗe maka wancan ka gani ba shi ba ne, amma an ba wa idan ka ƙarfin da zai gani ba zai ba, shine lantarani. Sai ce wala, to da ya ce lantarani sai ce walakin unzur ilal jabali, amma duba dutsen na Ɗuri Sina, fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani, in ya tsaya a inda yake to zaka gani. Lamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. To Ubangiji ya tajallin, kuma irin tsarinsa Ubangiji da sunnarsa yana iya tajalli akan komai. Kawai sai tajalli akan dutsen sai zama niƙaƙƙen kwalli. Ta nuna nan wasu alasu rahama aka masa, abin da hilkarsa da halittarsa da gilza da ƙarfi da salaba ga yanda ya dawo, in kai ne fa ya za ka dawo. Shi da ya ba Allah ya gani ba, wanda aka yi tajallin ya gani, amma ga yanda ya dawo shi annabi Musa alaihi salam. To abin da yasa aka ce ja'izi ne, Allah bai masa abin da yau annabi Nuhu ba alaihi salam. Da annabi Nuhu alaihi salam dinga cewa inna bani min ahli wa inna wa'adaka alhaqu wa anta ahkamul hakimina. Sai ce la tasalni ma laysa laka bihi ilm. Bai ce haka ya ce masa, shi ko bai gaya masa ka to ja'izi ne ganin Allah. Da ba ja'izi sai kwabe shi, sai kwabe shi, bai ce masa ba. So kuma bai kore masa ba zan nuna maka ba. In ya ce ba zan nuna maka ba zai zama wato mustahili ne. Zaka bai kore shi ba, sai ce wancan dai a baka dama ka gani ba zai ba, ba za a yi ba saboda jikinka ba zai karɓa ba. To shine. To haka kuma Annabi alaihi salam da ya tashi tafiya Isra'i, shi ma haka aka yi. Shi ma ira'a ce da ru'ya aka masa. Allah ce subhanallazi asra bi abdihi layla min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa allazi barakna hawlahu. Sai ce linuriyahu, kaga ira'a ce dan mu nuna masa min ayatina innahu huwas samiul basir. Daga Baitul Maqdis, daga haraman Makka zuwa Baitul Maqdis akan buraka aka yi, yana ɗauke da siffarsa ta mutum alayhi salatu wassalam. Kuma ka ce laila, a gurin Allah ba magana dare ko rana, kuma duk abin da zai ba ruwansa da wannan. Amma dalilin da isa aka yi wannan ya ce lailan, saboda akwai abin da zai gani ya yi tambaya, kuma in ya dawo ya ce ya tafiyar za a nemi ƙure shi, to za a warware wannan matsalar. Shi yasa ba a tashi daga Baitul Maqdis zuwa Sidratul Muntaha ba, sai aka ta zuwa Baitul Maqdis domin ƙura za ta taso. Shikenan da ya tafi, yana cikin tafiyar sai ya ga kaza alayhi salam. A lokacin nuna masa ake, kamar abu ne mai kankanin rubutu sai ake buɗa masa shi. Ya ga mutane a cikin tanderu, wuta tana farfarfar ta rufe su tsirara suna ta kururuwa. Me ya wannan? Jibrilu ya ce alayhi salam mazinata ne, haka za a dinga yi musu a kabari har kiyama ta tashi. Sai ga wani sa ya fito daga wani rami yana ta cusa kai ya kasa komawa. Jibrilu me ya wannan? Sai ce mutum ne ya furta kalma ta dame shi kuma ba za ta koma ba. To haka ya dinga ganin abubuwa yana tambayar sa meye wannan, meye wannan. To a lokacin abubuwan ake buɗa masa, ake ɗaga masa su wanda idan mutum a haka baya gani, to sai aka dinga nuna masa. Kuma ya gama da idawo ya taho ya haɗu da ayarin Ƙurayshawa na kasuwanci, igansu har ya faɗa musu raƙuminsu ga inda yake, har yi kaza yi kaza. Da ya dawo ya ce yau nan tafi, suka ce bai yi ba. Ya ce bai yi ba, sai in haka ne wasafa mana, sai dinga wasafa musu. To wannan wasafawar, to za su ce ai watakila wani ƙwararre ne da ya san haƙiƙanin Baitul Maqdis ya faɗa masa ya riƙe. To shi sa aka tsara tafiyar a ga kaza a ga kaza, sai ce na ga kaza, na ga ayaranku da suwa na suwa ne, raƙuminsu ya ɓata guri kaza, na nuna musu hannai kaza hannai kaza, sai sun dawo. Da suka dawo suka faɗi haka ne. To shi yasa aka sa laila. To wannan ira'a ce.
An nuna masa abin da idan ba zai gani ba. Shi yasa a lokacin in ya gani sai ya tambayi Jibrilu menene. To da kuma aka wuce nan aka tafi sama almala'ul a'la, to nan kuma sai aka ɗauke ira'a, sai aka kawo ru'ya, sai aka ba shi sifa mal'akiya. Shi da Jibrilu ya sani haka shi ma ya sani, ba zai tambaye shi ba. Duk abin da ya gani haka Jibrilu yanda sani haka ya sani. Shi yasa bai yi tambaya ba, duk abin da ya gani a nan bai tambayi Jibrilu ba. Suna sifa mal'akiya, zan ya tashi daga ira'a ya zama ru'ya, shi ike gani, an buɗe idan zai iya ganin komai. To sai Ubangiji ya ce ai ru'ya ɗin ce. Sai ce afatumarunahu ala ma yara, ba ala ma yuriya ba. Afatumarunahu ala ma yara wala qad ra'ahu nazalatan ukhra inda sidratul muntaha indaha jannatul ma'wa iz yagasha sidrata ma yagasha ma zagal basar wa ma daga. Sai ce laqad ra'a, ba uriya ba, ra'a min ayati rabbihil kubra. Yana da siffa mal'akiya daga komai nan ko an buɗe idan yana iya ganin abin da a wancan zubin ba zai gani ba, sai dai a nuna masa. To kuma daga nan sai aka wuce mal'akiya, sai shiga malakutiya, ce mu je. Jibril ya ce ina zuwa, a hatariku zan ƙone gaba ɗaya, zan ƙone murs, sai kawai ya wuce alayhi salam. To shi Isra'i shi akan wannan aka yi. To wannan da aka yi na Isra'in, Ubangiji ya tsara wannan ne don ya tallafi imani. In ya ce ya yi, mutane ba za su yadda ba. Amma da aka yi wannan tafiya daga harama zuwa Baitul Maqdis, abubuwan da aka gani an yi ne don a taimaki duniya gaba ɗaya. Abin da ya ce ya gani a can su yadda. Shi yasa Ubangiji wannan nan aka yi masa ira'a, nan kuma ru'ya, shi ya gani da kansa alaihi salatu wassalam. To duk wanda yana magana da kan ganin ne ja'izi ne, ja'izi ne. Illa sai dai wataƙila muka dawo magana Abdullahi dan Mas'ud da suka yi da Abdullahi dan Abbas da magana na Aisha radiyallahu anha da ta yi sai akan ru'uyar, amma ta Annabi alaihi salam, sai ce lakin bila kaifin walan hisari, sai ce lil mu'minina iz bi ja'iz ulliqat. Ganin Annabi sai da idan ka ga mu ja'iz, wato ga mu'mine iz bi ja'iz ulliqat, yara ta ne ga ja'izi, halak ne, musulmi za su iya gani. Sai ce haza, wannan ganin walil mahutari duniya sabatat, abin zaɓi a nan alaihi shi kaɗai ne ya tabbata a duniya ya ga Allah. Shi ce walil mahutari duniya sabatat, shi kaɗai ya ga Allah. Wannan to shine ra'ayin Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma. Nana Aisha da zamciya ta bai gani ba, sai ta ɗauke laƙar da ahu nazaratan ukhra, ta ce Jibril ya gani kaza, dai ta bayani, shi ko ce a ya gan shi. To wannan ba ta ila sai gaba ta ila ai dan da dalla dallar abubuwan da take nufi da abin da suke nufi. Amma dai a dunkule malamai na ahlus sunnati sun rinja da magana dan Abbas akan ta Aisha. Su tasa suka ɗauka. Dalilin sa a nan shine shi ilimin sa roƙaƙƙe ne. Annabi sai Allahumma faqihu fi dini wa allimhu ta'wila. Idan ya faɗa wanda ba shi da wannan addu'ar ya faɗa, sai a rinja da ta wancan. Shine tasa. Amma akwai maganganu da malamai suka yi na hujjoji masu ƙarfi da suka, amma dai babbar magana da kowa zai iya fahimta ita ce wannan addu'ar Allahumma faqihu fi dini wa allimhu ta'wila. In ya zo ya ce Qur'ani ga abin da yake nufi, to maganarsa tana da bambanci da ta sauran. Sai na Umar dan ya ja shi na da tafsiri ishari, sai da ya shigar da shi cikin ashiyahu Badar, shehunan da suka je Badar duk 'ya'yansu ma sun girme shi radiyallahu anhu. Sun girme shi, amma sai na Umar sai ya sa shi a ciki, ya sa shi a ciki, sai suka ji rashin daɗi. Sai na Umar, ya zaka dinga sa mana ƙaramin yaro sa'an 'ya'yanmu, 'ya'yanmu sun girme shi cikin mu? Sai ya ce to ga izaja aka karanta, ce ko ya fassara me take nufi. Wannan ya ce shi bai san me take nufi, wannan ya ce a an dai ga Annabi alaihi salamu ne ya dinga yi. Sai ya ce a taqulu haza ya ibn Abbas? Ya ce la. Ce me zaka ce? Sai ce abin da zan ce, Alama ce ta ajalin annaba sai ajiye masa cewa in ya zo ga abin da zai yi. Sai ce kun ga yadda yake ko? Ya ce suka ce to mun daina damuwa. To shi sa in ya ce ga abin da ake nufi to nasa ake ɗauka. Eh, radiyallahu anhu. To shine amin amin. To shine wannan ya ja'izi ne. To sai mu bashi mu tashi minhu irsal jami'ir rusuli fala wujuba bal mi mahadil fadli lakin bi za imanu na qad wajaba fada hawa qaumin bihim kalla'iba. To aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam. Ta zo kuma ɗauka ake yi. Ina ga wannan suratul najmin nan zan ɗan dawo baya. Akwai zubi na ƙur'ani nazami, kamar yadda alƙali yadda muke karanta shafa yana faɗa ƙur'ani ga yadda yake, ga yadda yake nazaminsa. In ya zo za ka ga kalmar zubi kamar wato al'iƙidu fi jidi hasana, kamar dutsen wuya a wuyan kyakkyawa, haka zubin ƙur'ani yake. To Ubangiji ya ce afatumarunahu ala ma yara, ana musu da shi akan abin da yake gani. Ma yara kagara ce da al'aliful maqsura, gashi ya ara ce amma alif ne, al'aliful maqsura. Ma fatumarunahu ala ma yara ko sai ce laqad da'ahu nazalatan ukhra, shi ma irin sa ne. Sai ce inda sidratul muntaha, shi ma irin sa ne ko inda ha jannatul ma'awa, shi ma haka iz ya gasha sidrata ma ya gasha. Sai ce ma zagal basar wa ma daga laqad amin ayati rabbihil kubra, saboda wannan itafi. To anan ne muhallin shahidin laqad amin ayati rabbihil kubra. Idan mutum bai san nahau na gurin ba da zubin ayar, to zai iya fassara ta bisa kuskure. In ka ce laqad amin ayati rabbihil kubra, min ayati rabbihil kubra, min harfu jarrin, ayatihi majrur, sannan ayat mudafun, rabbihi mudafun ilaihi, sai zama na kubra sai ka ɗauke ta sifa ce ta min ayati rabbihi. To ba haka ba ne. Asalin tarkibin shi al-kubra mafa'ulun bihi ne, ay laqadra al-kubra min ayati rabbihi ne, laqadra al-kubra, ko kuma a ce al-kubra ɗin sifa ce, mausuf ɗin aka cire, laqadra a al-ayatal kubra min ayati rabbihi. Ai ubangijin suna da yawa, amma wacce gani babba ce, babba gani. Amma an kace daga ya gani daga cikin manya-manyan ayoyin ubangiji, to ka saba abin da aya take sakonta. Shi yasa da ka fassara min ayati rabbil kubra ya gani daga cikin a'a, daga cikin ayoyin ubangiji, babba daga cikin ayoyin ubangijin ya gani, da kadara al ayatal kubra min ayati rabbihi. To amma in aka faɗa haka wannan saja'in zai karye. Shi yasa sai aka akharar da mafa'ulun bihi, aka cire shi daga mahallinsa aka sa shi a ƙarshe hibzan liru'usil ay. Shi yasa aka yi wannan. Amin amin. An gama rubuta ta yi. Shi yasa addu'an mu ɗaya, Allah ya sa azal ɗin mu ta gare shi. Shikenan. Shi yasa ayi suratul Qaf batan ayi shubha kenan da suka ce Alqur'ani makhluq, ai mun karanta mun wuce wannan. Eh, akwai abubuwan da ake nufi, wannan ba daidai bane dama. Ru'yatul da suka kore shi ma haka, su Zamakhshari a duk haka suke shi ma yanzu kalla innahum an rabbihim wannan wujuhun yawma izin nadira ila rabbiha nazira. Ya kaga sai maza su wulƙita su canja su ce ga abin da ake nufi. Kaga al-Akhfash al-Awsadu a cikin littafinsa da ya na Ma'anil Qur'an, kaga akan nahwu itin gayi, amma da ya zo na sai ya ce sai ya zo majaz ya faɗa. Duk abin da ya faɗa duk unwaninsa na nahawu ne, amma da ya zo na sai ce majaz majaz.
To shi sa a jami'a da muka zo muna munakasha wani mai PhD a kan nan, shi a kan lata da na zo gurin sai na ja masa layi na ce ka kula da shi a nan. Ya yi amfani da kujerarsa ta ilimi zai tabbatar da ɓanna tasa ta mu'tazilanci. Me yasa zai sa majaz a cikin nahu? Majaz ka'ida ce ta balaga, amma sai ya saka ya ƙi maganar nahu sai kuma balaga, ya dinga ƙoƙarin tawili in murɗa ayar ya saka ta inda aƙidarsa ta mu'tazilanci take. Ce to ku lura da wannan kujerar ilimin zai amfani da ita ya tabbatar da ɓanna, sai aka ta farke layarsa. To haka suke yi. Haka shi ma Zamakhshari haka ya ta yin irin wannan, ai kaza ai kaza a cin Kashaf nasa. Amma shi daga baya an ce ya kuma zo ya tuba. Dan sun ta buga da Gazali yana tambayarsa Al-Rahmanu alal arshistawa, ya istiwa'i yake ce ka isa ka san istiwa'in Allah? Ya dinga lissafa masa kansa, ya ce duba kanka, aina minkar fahamu wal aqalu iza galaba an-nawmu fa qul ya jahul. Ina hankalinka, ina fahimtarka da al'amura, in bacci ya ɗauke ka ina suka tafi? In ka farka yaushe kake jin dawowarsu? Aina minka ruhu fi jawhariha, ina ranka a cikin gangan jikinka? Hal taraha fatara kaifa tajul, kana ganta ko kana jin motsin ranka? Yace ka ci abinci la wala tadri mata anta tabul, ruwan da ka sha baka san inda koda ta tace ta komai ba, baka san yadda ake kawai sai dai ka ji boli ya kama ka kai. Sai ce fa iza kana dawa ya kallati baina jambaika ka zafi hadaru, idan wanda suke kewaye da kai a ruɗe kake baka san kansu ba, kaifa tadri man alal ashistawa, la taqul kaifa stawa kaifa nuzul, kaifa hakin rabu am kaifa yara, fala amri laysa za illa fudul. Na rantse da mahalicci ran wannan shishigi ne, ba yi wa Allah haka. Ka tsaya iya abin da za ka iya, al'istuwa wa ma'aluman shi kenan. Eh, wannan shine gaba ɗaya halakar ɗan adam a duniya bi ce rak. Shubuha ita ce ta ɗaya, sai sha'awa. Duk wanda ga ya shiga wuta ya babbaku to ɗayan biyun nan ne. Ita sha'awa akwai ta ganga jiki, shine zinace-zinace, luwaɗi, maɗigo, shan giya. Wannan gaba ce take jin daɗin yin abu, ita ce take jin daɗi. To wannan sha'awar za ta kai mutum wuta kuma za ta hana shi bin gaskiya. Akwai kuma sha'awa ta mallaka, shi mutum ya tara dukiya, ya gidaje, ya mallaki kaza, ya mallaki kaza, ita ma tana sa shi ya ƙi Allah, duk abin da yake na ɓarna zai yi. To akwai kuma sha'awa ba ta fata ba ce, ba ta mallaka ba ce, ta buruzi, fitowa a san ka kai shuhura, shine san ɗaukaka, shi ma cuta ce. Wanda yake santa halakakke ne, ba zai bi Allah ba. To wannan ita ce cutar sha'awa. Ita ku cutar shubuha shine ta ƙudiri na zuci. Annabi sai ya zo da ƙudirin da ya wajaba mu ƙudire, sai waɗansu su sauka su soko wani abu ba shi annabi sai ya zo da shi da ƙudiri ba. To duk wanda ya wanda ya samu cutar shubuha, in aka yi rashin sa'a wata cutar shubuhar za ta dawamar da mutum a wuta ne, domin kafirta zai gaba ɗaya. To sun mu'tazila, su ita jabariyan nan, su ƙadariyan nan gabaki ɗaya, da mujassima da mu'addila, duk waɗannan shubuha ce. Kowanne abin da suka tafi a kai ya saɓawa da abin da Annabi alaihi salam ya zo da shi ya wajaba mu ƙudiri a zuciyarmu. To shi yasa su ahlus sunnati wal haqq suke tarbuce irin, suke taya ƙasa, suna ta karkadewa, suna fito da irin waɗannan kada mutane su shiga su ibadiya, su sumuniya, ga sunan iri-iri. Mafi yawan mutane yanzu na wata firka sunan ya kwanta mu, wacce ita a gurinta ba kawai in kai imani shi kenan, ba sai kai aiki ba, kamar yadda mutanen yau suke. Inda mutane da imani zai sha giyarsa, ya ɓannarsa, ba komai. Ka gani? To wannan kaga shi ma mugun abu ne. Domin a'a ba su ba ne, a cikin firak ɗin da ake da su suna da suna, ina yawan faɗar su yanzu kawai sunan ya kwanta mu. Ba kadariya ba ce, ina yawan faɗar su, sunan haka kurin yanzu ya kwanta mu. Eh, kwanta mun, shaidan ne ya zo da abin haka. Da za ku tattuna su da yawa na Ba jahamiya ba ne, su mabiya Jahamu dan Safwana ne, su ma ɓatattun ne, cewa wuta za ta ƙare, ba dan wuta ba zai dawoma ba. Kaga jahamiyanci ne wannan. Eh, ka gani shi ma wai da Allah ya faɗi yan wuta zauna a wuta ma damatis samawatar ardu illa ma sha Allah, sai kafa dalili da wannan. To shi ma kuma sai zama masana na hau sun san illa ɗin, sun san matsayinta, ba irin yadda aka ɗauka wace. Eh, to shi ne dole su ne batan sunan wannan firkar ya kwanta mu. To su ne masu tafiya akan cewa kawai kai imani ba sai kai aiki ba. Qur'ani ko ce illal ladzina amanu, sai ce wa amilus salihat, tagwaye ne, da ka raba ɗaya shikenan. To wannan shine firka ai shubuha, shi ake tsoro. Dalilin yin wannan karatun saboda a dinga karkadewa, a cirewa al'umma a nasu wannan. Eh, haɗari ne ba ƙarami ba. Sai ga mutum da karatu da naɗin rawani ana bin sa ɗu, amma in kuka zo ana magana sai ga ya samu wata shubuha bai sani ba. Ya samu bai sani ba. Eh, bai sani ba. Ya ɗora mutane a kai. Eh, murji'a ne, su ne masu wannan ra'ayinsu ne haka murji'a. Eh, to mafi yawan mutane duk murji'a ne, ko ba sani ba. Wanda duk wanda ya je wa Allah da wannan wala je cikin matsala. Kawai ya sallah ya azumi, amma dokokin Allah ba zai bi ba. Ba sai aiki na gari ba, kasuwancinsa babu Allah cikin mulkinsa ba Allah, ya ɗauka kawai da yana imani sai shiga aljanna. Marja'anci ne, ba aƙidar da annabi sai zo da ita bace.
Kiyaye mu.
A gani, amin. Ai haɗari ne da wannan. Eh, haɗari ne. Su wannan malaman sun tsara haka ne domin su ceci al'umma annabi a saboda cutar shubuhar ta fi haɗari. Domin annabi alaihi sai al'ummarsa za ta rabu gida 73, kullu hafi nari illa wahida. 73, duk 72 wuta za su, ɗaya ce ta tsira. To don a samu wannan suka rubuta wa'annan duk abin a shubuha iki, ba a sha'awa ba ne. Eh, sha'awa nan daban, wannan ita ce ta shafi aƙida. Dan adam zai ƙudire abu a zuciya sai mutu da shi. Sai an karkaɗe an ɗora shi akan sahihi wanda annabi alaihi salatu wasalam ya zo da shi, haka ake so. Eh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Imanin mutane. To yanzu gashi ma na maimaita cewa su bayan Allah da suka lissafa wa'annan littafa abin da suke gudu don kar a faɗa wannan gwadabe. To shanin Ubangiji kuma abin tsoro ne shi. Duk ta inda aka shiga aka fita sallama masa kawai ake yi, kuma sallama ta gaskiya tun daga zuci har kan harshe. Can farko cikin tsakiyar magana da ma nake cewa Ubangiji shi yanda ya so haka yake yi. To wannan magana ta tunasar da ni wani abu da ya faru a nan ƙasar yau, amma ɗan jima kaɗan. To aka kalli jinjiri abin da zai same shi ko dabba ko wani abu. Wata rana a ƙasar yamma, ƙasar Yarbawa, wata baiwa Allah ta haifi yaron ta ƙanƙanƙani, ya fara ɗan rarrafe haka, sai ta tafasa ruwa za ta yi girki. To ta sauke za ta gyara wutar, yaron sai ya rarrafe sai zai tsoma hannunsa a cikin wutar, tafashashen ruwa. Ya yi ihu. To ita matar kurma ce. Wallahi al'azim duk sanda tana sai hawaye sun zo mu, nake da jin tsoron Allah. Kurma ce ita ba ta ji. Ta ajiye ruwan a gefe tana gyara wutar, yaron ya rarrafo sai dumbula hannunsa a cikin wutar, ya yi ihun duniya. Ba san ma yana yi ba, tana ta ƙoƙarin aikin gaban, sai daga makota aka rugo abu da ce wannan ihun ba na lafiya ba ne. Aka zo aka gani, aka tuntuɓe, aka ta gani, da ta gani ta yanke jiki ta faɗi, hannun yaron ya saɓe ta fushishen ruwa. Ina ruwan Allah da wannan abu. To haka tsarin sa yake. Me yaron yayi kuma ya zaka ka gano sirrin wannan abin da ke ciki. To ɗaya daga ciki kenan. Na biyu shi ma a cikin mu da nake faɗa wasu yanzu, ai a cikin dangin ku a nan ma mutanen ku wani abin ya faru. Shi kuma yaro ne ɗan ƙarami sai zo shiga tsakanin furji, aka kawo wuta ta makale shi, ma uwarsa kurma ce. Wallahi sai mutuwa yayi. Aka neme shi wuni guda ana neman sa ba sani ba, yana bayan furji, wuta ta zo ta ce ta mutu. Muna roƙon Ubangiji ya kiyaye mu zamewar imani. Muna roƙon Ubangiji ya ja kwanan malam ya ƙara masa himma maɗaukakiya. Wannan abu da aka dasa Allah muna roƙon ka warrasar da shi cikin dukkan rayuwar wannan iyali da mu baki ɗaya, ta yadda za a samu a gudu tare a tsira tare. A ƙarshe kuma ina da jan hankalin cewa da Allah shi wannan karatu a rinka tara hankali ƙwarai da gaske, don gaskiyar magana abu ne kamar zaurance, abu ne mai faɗin gaske, mai zurfi, mai dukka, sai an ba a hankali. Shi za ku ga malikan jabaitocin biyu uku kawai sai ya tsaya don me? Dan a fahimta. Kuma roƙona da ni kaina cewa da Allah in an ji inda ba a fahimta ba a tambaya, don kar a tafi a shiru ya zamanto kawai ji ake ba a ganewa. Allah ganar da mu, Allah ganar da mu, Allah ganar da mu.